Assalamu alaikum. Idan yarinyar da kake nema, kake so, ita kuma ta rabu da kai, me ya kamata ka yi? Me ya kamata ka yi? Za ka apply method guda biyu ne, kuma idan ka apply method guda biyu nan zai taimake ka. Na farko shine za ka yi applying ɗin silent treatment. Silent. Na biyu, no contact. Zan yi muku bayani. Me nake nufi da silent? Silent, me yasa za ka applying silent? Shiru shine silent is a situation whereby you apply because somebody does not value your worth. Is the best answer to somebody who does not value your worth. That is silent. Kuna soyayya sai ka ta rabu da kai, she do not value you. Idan ta yi value ɗinka, da ba za ta rabu da kai ba. Tunda ba ta yi value ɗinka ba, yadda za ka gane cewa, yadda za ka apply cewa lalle kai ma kana da value ɗin, me ya kamata ka yi shine ka yi deleting hotunanta. Kar ka ƙara viewing ɗin story nata. Kar ka ƙara kiranta, ko ta kira kar ka ɗauka. Kar ka kira ta a waya. Ko zai kai kwana nawa ne tsakaninka da ita, ba kira, ba viewing story nata, duk wani abin da ya shafe ta, kar ka yadda ka neme ta. Hankalinta zai tashi. Anya, me yasa my ex baya kira na a waya? Ko dai ya samu wata ne? Anya dama yana sona? Dama yana sona kuwa a zuciyar shi? Har yanzu bai kira ni ba? Ashe yana da wayo. Ashe yana da hankali. Ashe ya san me yake yi. Ashe alpha ne. Ashe ya fahimci mace, yana da female psychology. Ashe ba simp ba ne. Ashe yana tare da mai wayo. Duk za ta yi tambayar nan wa kanta. Daga nan kuma za ta yi ƙoƙari ta ga ta dawo. Za ta ce maka ta yi regretting, aikin shaiɗan ne. Ba ta san ma me ya shiga ƙwaƙwalwanta ba, ta riƙe tana kuka. To kamar yadda na gaya maka, kar ka yadda bayan ka rabu da yarinyar da kuke soyayya da ita kuma ka dawo ka ce wai za ka yi friend da wai bayan kun rabu, wai yanzu you are friends, you are no more a lover, you are kuna friendship da ita. To duk wanda ya yadda bayan yarinyar ta rabu da kai yanzu ta ce ku yi friendship ka yadda, to in akwai suna banda gara ya kamata a baka. Ka cancanci a baka wani suna ne ya fi gara? Alade ko? To ya kamata a baka wannan suna. Idan ka yadda ka yi friendship, kun rabu da yarinya ku dawo kuna friend. A'a, tsakaninka da ita kana so ta yi value ɗinka, shine silent treatment. Ba kira, ba magana, an rabu, an rabu tsakaninka da ita. Mene kuma za ka yi magana, za ka ce kuma za ku yi friendship da mutumin da ya ce you does not have a value, baka da value. A idon shi baya kallon ka da value. Kana ga idan kun dawo kuna friendship za ta kalle ka da value? Baka da value, ba za ta kalle ka kana da value ba. You does not have a value. It mean na yadda na karɓe ka kuma, amma kai ba kai matsayin ka zama boyfriend ɗina ba. Kaga baka da value kenan. Ya kamata ka san wannan is very, very important. You understand? So always idan yarinya ta rabu da kai, ka yi amfani da silent is the best answer to somebody who does not value your worth. Sai no contact. Kar ka kira ta, kar ka kira ta a waya, kar ka yi viewing story nata, kar ka yi mata magana in ta maka magana a WhatsApp. Duk yadda za a yi tsakaninka da ita an rabu. Daga nan ne za ta gane cewa lalle za ta yi regretting rabuwa da kai. Dole ne mutum in ya rabuwa da kai ka bashi sense of cewa lalle kai kana da value, kuma ta rabu da kai ta yi regretting. Dole sai ta yi regretting. Allah sa mu dace.